Kaga hikima ce, magana ce annabi ya dunkule magana mai tsawon gaske. Manzo Allah sai ya ce ka yi riko da mace mai addini. Ya ce la tanzur ila gairi zalika, kar ka dubi wasu, taribat yadaka, wato hannuwanka suna buƙatar haka, min shiddatil faqr in lam taf'al. Wannan shine abu na biyu. Duk malaman hadisi sun ce abin da annabi ke gaya mana a cikin wannan hadisi, yana gaya mana abin da ya sa mutane suke aure. Ta gefen mata ana la'akari da dukiyar mace, da asalin mace, da kyan mace, da kuma addinin mace. Wannan shine al'adar mutane, amma abin da aka fi so shine ka zaɓi mace mai addini. To abu na uku, wannan hadisin shi ya zo da bayanin mafi ingancin abin da ake la'akari da shi idan za a yi aure. Me ya kamata a yi la'akari da shi idan za a yi aure? Zatu dini, mace mai addini. Shi yasa hadisin Abu Huraira yake da muhimmanci. Hadisin Abu Huraira ya haɗa kalmomi guda biyu. Manzon Allah ya ce ka riƙi mace mai kyan hali da addini. Abu biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne kaɗai manzon Allah ya ce a yi la'akari da su game da mace in za a aure ta. Wannan shine mazhabar al-Imam Malik, Allah madaukake mishi rahama. Shi yasa mazhabar al-Imam Malik ta sashin aure tana gaba da kowace mazhaba. Al-Imam Malik ya ce babu wani abin da ake la'akari da shi idan an tashi neman mace face addininta da kyan halinta, shi kadai ake dubawa. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ne da kansa ya faɗa, tunkahul mar'atu ala diniha, sai ya ce khudh zata dini wal khuluqi, ka riƙi mace mai addini da kyan hali. Abubuwa guda biyu, saboda akan samu mace mai addini amma ba kyan hali, ana samun mace mai kyan hali amma ba addini. Haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan suna da muhimmanci, shi yasa annabi ya kawo su. In ka dubi hadisin Abu Huraira kaɗai da muka karanta a nan, bai kawo ɗayan ba, don hadisin ya ce fadfar bi zati dini, shikenan ka nemi mai addini, ka riƙe mace mai addini. Amma in ka kawo sauran hadisan, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ƙara mana abu guda da annabi ya faɗa, ba addini kaɗai ba. Annabi ya ce ka damƙi mace mai kyan hali da kuma addini. Biyu, kyan hali da addini. Ana samun mutum mai kyan hali amma ba addini, ana samun mutum mai addini amma ba kyan hali. So in suka haɗu to albarka ya tabbata. Wannan shine bayanin al-Imam Shawkani a littafinsa As-Sailul Jarrar, mujallal nabi, shafi na 291. Wa idza taqarrara laka hadha arafta anna al-mu'tabar huwa al-kafa'atu fi ad-din wal khuluqi. Abinda ake nema kawai shine kyan hali da kuma addini. Lafin nasabi, kar ka dubi asalin wani. Lakin lamma akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam bi anna hasaba ahli dunya al-mal wa akhbara anna fi ummatihi salasa min amr al-jahiliyya. Annabi ya riga ya gaya mana akwai wasu al'amura na zamanin jahiliyya, musulmai ba za su bar riko da su ba. Waɗannan abubuwa su ne ya ƙirga mana cikin hadisin nan. Har yanzu zaka ga wani yana duba ƙabila kafin ya yi aure, ba addini yake duba ba. Saboda haka idan mace ce, bai yadda ɗansa ya auri wata mace ba sai yaren shi. Yarensa ɗin nan shi yana ganin shi ne albarka. Manzo Allah ya ce shirme ne. Sau nawa ake samun yaren naka ya lalace? Saboda haka ba a la'akari da asali, ba a la'akari da dukiya, ba a la'akari da kyan mace. Manzon Allah ya ce ana la'akari da addininta da kyan hali. Wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce kuma waɗanda kaga sun yi riko da waɗancan, to suna tare da halayen jahiliya da sun so da sun ƙi. Ko da ka so ko ka ƙi, idan ya zama ɗabi'arka ita ce ba zan aurar da ‘yata ba sai ga Bahaushe, ba zan aurar da ‘yata ba sai ga Bafilatani, ba zan aurar da ‘yata ba sai ga yarenmu, to duk mai wannan aƙidar har yanzu sunna ba ta tabbata a zuciyar shi ba. Sannan kuma yana tare da al'amarin jahiliya, in ji manzon Allah. Baya ga cewar wannan al'amari kafirci ne, don yana cikin al-mafakir fil ahsabi, wanda annabi ya ƙirga su, ya ce za a samu musulmai suna tare da kafirci har tashin kiyama. Musulmi ne amma Ya yi riko da abin da annabi ya hana. Annabi ya yi faɗa da ƙabilanci da al'ada, amma za ka samu musulmi har yanzu yana raya wannan. Don haka za ka ga mutum bai yarda ‘yarsa ta auri wani wanda ba yaren shi ba, bai yarda ɗansa ya auri wata in ba yarensa ba. Mai a yaren ku? Ko da Larabawa ne, mai ke cikin wannan yare? Babu abin da ke daraja al'umma sai tsoron Allah. Saboda haka magana cewa yare, shi yasa in ka dubi rayuwar manzon Allah ya ishe mu misali. Annabi ya auro Qurayshawa, ya auro Larabawa, kai sai da ya auri mace Banu Isra'ila, ita ce Safiya, wanda tana cikin Banu Isra'il, amma annabi ya auro ta tana gidansa. Saboda haka in ka shiga gidan manzon Allah zaka ga launuka daban-daban, asali daban-daban, saboda ya tabbatar mana yan uwantakar imani shine gaba. Wannan shine bayanin al-Imam Shawkani, ya ce kana tazwiju ghairi kuf'in fi an-nasab wal mal min as'ab ma yanzilu biman la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Don mutumin da ya imani da Allah, to idan ko ya ce zai gama kansa da auren mace saboda asalinta, saboda dukiyarta, saboda kyanta, ya ce to ya gamu da bala'i a rayuwarsa, saboda abin da yake neman ba zai same shi ba. Amma in ka auri mace saboda imani da Allah, to wannan aure zai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم